Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da shan ruwa tare da fatan kun sha ruwa lafiya, amin summa amin. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu kuma ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi, amin summa amin. ‘Yan uwa, yau ma ga mu da wani guntun labari wanda marubuciya Amira Adam ta rubuta mai suna Shan Ruwan Maman Islam. La'asar ce sakaliya, iska na kaɗawa da ɗan zafi-zafi. A taƙaice za a iya cewa iska ce mai wucin zafin take kaɗawa irin mai ƙafar da maƙoshin mai azumi. A ranar idan an kai azumi na 5 kenan, amma yanayin zafin gari ya sa har lokacin bai bi jiki ba duba da zafin da ake taɓawa. Kimanin ƙarfe 5:30 Maman Islam ta gama haɗa komai na shan ruwa, don ruwan lemun tsamiya ta haɗa irin ƙaramin botikin fentin nan ne, sai da ta cika irinsa guda biyu, a gefe ɗaya ta cika wani ƙaton kofi da lemon mangwaro. Zama ta a wajen ta zura musu idanu tana kallo lokaci-lokaci, tana haɗiyar yawo makwat, kuma duk raɓar da ke ɗiga daga cikin botikin akan idanunta suke ɗiga ƙasa. Wajen 6 saura baban su Islam ya shiga da sallamarsa, amma abin mamaki har lokacin bai ji ɗuriyar Maman Islam ba. Yana shiga ya same ta. Ta zura wa botikin lemu idanu kamar wani zai kwashe mata su a lokaci ɗaya. Da mamaki ya dube ta ya ce, "Maman Islam, 6 saura fa yanzu, ba a yi wurin haɗa kayan sanyin nan ba kuwa?" Tana da kwancen ta sakar masa dariyar yaƙi ta ce, "Ai muna da sauran ƙanƙara a firji, idan ya huce zan ƙara." Tashi yayi zai fita ya hango manyan botikan lemu, ya ɗan saki murmushi ya ce, "Hayati, yau muna da baƙin shan ruwa kenan ko?" Cikin zuciyarta ta ce babu wasu baƙi, baƙin ciki na ne kawai. A fili sai ta ce babu wasu baƙi, ka san yau an yi zafi shi yasa na haɗa da yawa. Ya jinjina kai ya fice daga ɗakin. Bayan kiran sallar magariba, Maman Islam tun da ta ji an kira sallah daga wajen da take ta ɗaga botikin fenti ta fara kwankwaɗa babu ji babu gani na lemon da ta haɗa. Baban Islam da ke gefe yana kallon ta cike da mamaki ya ce, "Habibti, ki bar ruwan nan haka fa, kar cikin ki ya ƙulle." Maman Islam banda gyaɗa kai babu abin da take yi. Dan a yadda take ji ba za ta iya sauke botikin fentin nan ba ba tare da ta shanye lemon nan ba. Ganin ba ta da niyyar tanka masa ya sa ya ajiye kofin hannunsa ya fita domin gabatar da sallar magariba. Islam da ke gefe ta kai azumi ta miƙa mamanta kofi ta ce, "Umma, ƙara min na shanye." Da hannu ta riƙa nuna wa Islam ɗaya botikin alamar ta ɗauki wancan, ba zan iya sauke na nuna ba. Maman Islam ba ita ta dire botikin nan ba sai da ta ga lemon mangwaron ciki ya ƙare. Wata gwauruwar ajiyar zuciya ta sauke ta ja da ƙyar ta jingina da bango tana ta sauke ajiyar zuciya. Miƙewa ta ta gabatar da sallah tana Allah Allah ta jira ta yi wa abincin dirar mikiya. Tana idarwa baban Islam ya shiga yana faɗin, "Baby, yau fa sai dai ki sha ruwa ke kaɗai. Maƙocin Malam Bukar ya gayyace mu shan ruwa a ƙofar gida." Zuciyar Maman Islam ƙyal dan dama tunda ta sha ruwa take ganin abincin shan ruwan da ta haɗa ko ita ɗaya ba za ta iya cinyewa. Ko ita ɗaya za ta iya cinyewa. Kaji zari na mai azumi. Yana fita ta ɗauko food flask ɗin ƙosai da alala sai doya da yam balls ta juye a wata babbar roba ta zuba su Islam nasu, ta ɗauko kofin kunun tsamiya ta ajiye a gabanta, sai ta janyo farfesun kaji ta zuba, sannan ta gutsuro tuwo malmala ɗaya da miyar agushi ta ajiye shi a gefe. A taƙaice sai da ta ajiye kwanuka a gabanta sun kusa 10 da ƙananan botikan fentin ta guda biyu, kasancewar ta shanye na ukunsu kafin ta yi sallah. Jiki a sanye Islam ta ce, "Umma, duk ke kaɗai za ki cinye abincin nan?" Maman Islam ta ɗaure fuska ta mota ce, "Wani ne ya girka min? Idan na kuma jin bakin ki ni da ke ne." Shiru Islam ta yi don ta lura mahaifiyarta ta arzike take, Sai satar kallonta take, suna haɗa ido za ta gasa mata rara. Bayan sallar isha'i. Baban Islam sai da ya sallar isha'i ya shigo, yana zuwa ya same ta da kwanuka a gabanta. Zama ya ce, "Mommy Islam, zuba min lemon mangwaro nan, na ga yayi kyau, da alama zai yi daɗi." Maman Islam ta fara sosa kai, ta yi ƙasa da murya ta ce, "Na shanye." Ko kaɗan bai damu ba ya sake cewa, "Ba ni lemon tsamiyar kawai." Ta muzurai tana faɗin, "Yanzu na shanye shi." Ido ya zaro cike da mamaki sannan ya ce, "Lallai yau kin banki ruwa, ba kya gudun cikin ki yayi ƙabe-ƙabe?" Ta saki murmushin jin daɗi, ba ta yi aune ba ta sake jin ya ce, "Zubo min zoɓon, don gaskiya idan ba girkin ki na ci ba bana jin daɗi a bibti." Maman Islam ta yi ƙasa da kai tana ɗan sosa ƙafa. A zatonsa ba ta ji abin da ya ce ba, sai ya ƙara maimaita mata. Maman Islam ta yi tsilli-tsilli da ido kamar an jijjiga ɓera a buta, ta sake rage murya ta ce, "Na shanye." Tsoro ne ya kama shi ya hau bin kwanukan gabanta yana dubawa, amma abin da ya sake bashi mamaki yadda ya ga kwanukan wayan babu komai a ciki. Bai gaskata abin da ya gani ba sai da ya tambayi su Islam suka sanar masa da tabbas duk ita ta yi cinye wannan abinci. Ƙarfe 10n dare. Tun bayan shan ruwanta ba jimawa ta ji cikinta ya mata ƙababa, amma gudun kar ta nuna alama baban Islam ya samu abin tsokana, ya sa ta maƙe ta ci gaba da harkokinta. Sallar ashan ma sai a zaune ta yi tana ta zabga nishi. Cikin bacci baban Islam ya ji wata irin ƙara babam. A firgice ya tashi yana dube-dube, maman Islam na ganin haka ta sinne kai ƙasa tana minsharin ƙarya. A hankali ya fara tashinta yana faɗin, "Hayati, ba kya jin ƙauri?" Kasancewar dama ba baccin gaske take yi ba yasa ta yi farar ta amsa, "Ƙauri kuma baby?" Gyaɗa mata kai yayi yana ɗan shinshine-shinshine ya ce, "Ƙara na ji cikin bacci kamar wuta ta yi spark." Cikin maman Islam ne ya sake ba da ƙu. Da ƙyar ta daure tana ɗan yamutsa fuska ta ce, "Gaskiya sai dai idan magagi kake yi." Bai musa mata ba ya koma ya kwanta. Cikin baccinsa ya fara jin nishi sama-sama sai kuma ya ji kamar kuka, yana farkawa ya hangi maman Islam na farat na tana fareti daga bangon gabas zuwa na arewa. A dudduƙe ta fara tafiya ta ce, "Baby, ciki na, wayyo." Da gudu ya tafi falo don duba botikin da suke ajiye magunguna saboda idan lalurar haka ta taso. Yana zuwa zai sako kansa ya ji wani sauti bam. Da gudu ya koma falo yana duba soket ɗin TV don a zatonsa wuta mai ƙarfi aka kawo za ta musu ɓarna. Sai dai a sanye ya dawo da ya tuno bai ga ko da ƙyallin wuta ba. Yana zuwa ya samu maman Islam ta yi sunkuyo kamar mai yin ruku'u. A hankali ya ce, "Sannu Hayati. Ka leƙa gidan baban Sunday ka kira mini maman Sunday." Maman Islam ta faɗa. Shi kansa shawarar da ya yanke kenan na kiran maman Sunday kasancewar ta likita kuma maƙociyarsu. Bai bata lokaci ba ya fita ya fara buga musu gida a lokacin har 11 saura. Maman Sunday na shiga ta dafa maman Islam cikin gurɓatacciyar Hausarta ta ce, "Sai nu maman Islam, me yake damunki?" Kafin ta karasa maganar maman Islam ta sake sako wata salawaitin. A ɗan fusace maman Sunday ta ce, "A ciniki na wawo, me haka? Maman Islam, wannan ba kyau fa. A'a, kar ki lalace min ciki fa." Maman Islam ta take tana ta faman zabga gumi ta ɗan fara fusata don duk salawaitu ɗaya idan ta saki ji take cikin ta na sarara mata, don haka ta ce, "Maman Sunday, ki yi abin da ya kawo ki, a biya ki kuɗinki." Maman Sunday ta sa hannu ta toshe hanci sannan ta fara jera Maman Islam tambayoyi. Nan take ta koma gida ta ɗebo mata magunguna ta rubuta mata adadin yadda za ta sha sannan ta wuce gida. Baban Islam falo ya koma ya zauna, Maman Islam ta leko ta ce, "Baby, ka shigo ciki mu kwanta." Ya saki murmushin yaƙi sannan ya ce, "Nafila nake sanyi, idan na idar zan shigo." Baban Islam ya faɗa haka ne don gudun kar ya shiga saboda ji yake cikin kamar ya fara sumbuƙewa. Washi gari. Bayan idar da kiran sallar magariba baban Islam na gefe ya ce, "Hayati, ki tashi an sha ruwa fa." Tunda maman Islam ta sha kofin lemo ɗaya ba ta ƙara ɗauka ba. Sai da baban Islam ya da gaske ta ci abinci kaɗan ta koma gefe tana yin kallon su ɗaiɗai don a daren jiya Ba ƙaramin jikata ta yi ba. Baban Islam ya yi murmushi bayan su Islam sun tafi ɗaki ya ce, "Kina tsoron kar yau ma ki sako mana wasu salawaitin cikin dare ko?" Maman Islam ta bushe da dariya. Ai kam dai su Maman Islam a riƙa ci saffa-saffa. ‘Yan uwa, barkanmu da shan ruwa. Duka-duka nan wannan gajeren labari ya zo ƙarshe. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex. Da fatan kun sha ruwa lafiya.